Alkawarin da Tinubu ya mana a ƙasar nan ko ɗaya bai cika ba. Wanda ya mana alkawarin zai rage kashe-kashen kuɗi, ya zo ya siyi jirgin ruwa, ya zo ya siyi jirgin sama, ya zo to tafiye-tafiye ma kawai na shugaban ƙasa a shekara ɗaya yanzu ya kashe sama da biliyan 20 a tafiye-tafiyen ƙasashen waje kawai. Sai dai mu ce sun ci amanan mu, ba mu yafe ba. Kuma an mai da ƙasan mu a kai, ai Najeriya yanzu ma babu ita.
Dino, wani zai ce waɗannan kalaman naka ba su yi tsauri ba.
A ba sauri, an yi shekara 2 da kusan rabi da ai ladin da za ta yi kyau tun Asabar ake sani. Kuma wannan gwamnatin sun ta kai irin yunwan da ake nifa, an kira ni fa shekaran jiya aka ce min akwai wanda tafiya yake kawai saboda yunwa, bai ci abinci ba, ga osa ya faɗi ya mutu.
Amma Sanata Dino Melaye, ban sani ba, baka ganin kamar an fara samun sauƙin abubuwa tunda ita ma gwamnati ta fito ta ce an fara samun sauƙi, kayan abinci ya fara arha?
An fara samun sauƙi, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne, amma saukin da aka samu a cikin bila. Cikin bila ne kuma da gidajen ministoci aka samu sauƙi. Amma talaka dai a Aitoro da inda na fito, talaka a Daura, talaka a Malumfashi, talaka a Ogbomoso, talaka a ƙasashen Inyamurai, wallahi tallahi ba saukin da aka samu.
Dino, anya ku adawa bai rufe maka ido ba?
Ba wannan ba maganan adawa, aike a jarida ce. Ki shiga cikin garin Abuja, ki je Kubau, ki shiga Lugbe, ki je Nyanya, ki je da microphone ɗin ki kira musu interview, ki tambaya, za ki san irin yunwan da ake ji.
Yanzu kai baka gamsu cewa waɗannan matakan da gwamnati take ɗauka nan gaba za a ji daɗi ba kenan, za a samu sauƙi?
Nan gaba za a ji daɗi, nan gaba dai za a fara mutuwa, nan gaba za a ji wahala. Wani matakai suka ɗauka? Gwamnatin da ta zo ta yi mana alkawarin cewa za su rage kashe-kashen kuɗi. Tinubu aka yi gaya mana Eagle Square, ya ce mana zai rage kashe-kashen kuɗi. Ya zo kuma ya ƙara cewa aron kuɗin da aka yi a ƙasar nan ya yi yawa, shi ba zai. Yanzu na gaya miki an riga an ari kuɗi dunzuruntu sama da biliyan 21 dala.
Amma ana magana an are su ne saboda a gina ƙasa.
To yanzu ina ginin yake? A ina ake ginin? Me aka samu? Babu anya, babu abinci, babu asibiti, babu motoci, ba transport. To yanzu dan Allah shi talaka yanzu a ƙasar nan yanzu me aka yi mishi?
Idan kai maganan cewa babu hanya, wani zai mamaki anya Dino yana zuwa gida, tunda ai ga batun gyaran hanya da ake yi Abuja zuwa Lakwaja.
Ai ko shekaran jiya na bi wannan hanyan. Kullum mutum zai bi wannan hanyan, wallahi sai ka yi salati, sai ka yi azumi, ka haɗa kan rayuwanka da Allah.
Dino, waɗannan zarge-zarge.
Ba zargi ba ne. Kuma tun da aka fara Najeriya gaba ɗaya tun 1960 da muka samu 'yancin mu na ƙasar nan gaba ɗaya, ba a taɓa gwamnatin da yake da yawan mutanen da suke gwamnati kamar na Tinubu ba. Ministoci yanzu a wannan gwamnatin ba a taɓa samun yawan ministoci kamar yadda aka samu a wannan gwamnatin ba. Ba a taɓa samu ba.
Ai maganan tattalin arziki, Dino, kai ma ana akwai zargin da ake maka cewa kai ma baka biyan haraji, har ta kai ga an je kotu. Ina ake ciki kan batun?
To wannan maganan haraji, ke ma kin san inda yake ai. Yanzu a zo a ce ni Dino Melaye in zo in biya haraji miliyan 509.
Me yasa ba za ka biya haraji?
A'a, ina biya. Ina biya. Amma a ce in zo in biya miliyan 509, nawa Dangote yake biya? Shi Tinubun a wannan shekara 2 da suka wuce miliyan 3 ya biya. Buhari na shugaban ƙasa miliyan 5 ya biya a shekara. To ni yanzu ban da aiki, ba na gwamnati. Me nake sai da sun ga kuskurensu. Nawa Mangal ke biya? Femi Otedola nawa yake biya? Adenuga mai Globacom nawa yake biya? Dukkansu da na kira su nan ba mai biyan miliyan 50.
Kwatsam rana ɗaya sai aka ji ka bar PDP, ka sauya sheƙa, ka ba Atiku Abubakar.
Abin da ya sa ni na yawo da masu rai ne.
Da masu rai.
PDP kuma yanzu gawa ne. APC ta si PDP. Ai ba PDP kaɗai ba. APC ta ɓata Labour.
Wannan dai zargi kake.
Ba zargi ba ne. Ba zargi nake ba.
Ku me yasa ku ba za ku shiga ku ɓata APC ba?
Wana Ai APC da kanta za ta ɓata kanta. PDP ita ma dama ta riga ta mutu, ana yin burial ɗinta a Disamba, sai mu ma duk wanda suka rage sai su dawo mana ADC.
Yanzu kai kowa ya san kusancinka da Atiku Abubakar. Idan har yau Atiku bai ci firamare a ADC ba, duk wanda ya ci zaka mara mai baya?
Mun riga mun haɗa kai, duk wanda ya ci takarar firamare ɗinmu shi za mu bi. Kuma za a yi wannan ne open, transparent, babu wani magudi.
Kushe 'yan APC kuma kwanaki an ga wasu bidiyon kama yana ta yawo da 'yan APC. Me za ka ce akan haka?
To dole mutum yanzu kamar wa'azi ne ai. Yanzu malami yana wa'azi, masu kirki kaɗai zai tara.